أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ci gaba da darsan ulumul balagha, wannan shine darasi na uku. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan ahwalul khabar da ahwalul mutakallim ko mukhatab da kuma adrubul khabar. Muka ce akwai khalid zihin, akwai mutaraddid, akwai munkir. Wannan shine ahwal na mukhatab. Sannan shi ma khabar ɗin, labarin da kowanne ya dace da shi, wato shi khalid zihin labarin da ya dace da shi shine labari ibtida'iyyan, wato wanda baya buƙatar a mai taukidi ko a masa rantsuwa. Shi kuma mutaraddid muka ce labarin da ya dace da shi shine talabiyyan, wanda yake buƙatar a mai taukidi ɗaya ko biyu ko kuma rantsuwa. Sai kuma mutum na uku shine munkir, wannan wajibi ne shi kuma a yi masa taukidi biyu ko uku ko sama da haka gwargwadon ƙarfin musantawarsa. Muka ce nau'in khabar ɗin da za a jefa mas shi ake kira da suna inkariya. To sai dai akwai abin da suke kira da suna wato udulul khabar an muqtada zahir, ko kuma khurujul khabar an muqtada zahir, wato labari ya fita daga muqtada ɗin asalinsa, ko kuma ahwal ɗin shi khabar ɗin, wannan ahwal na shi mukhatab ɗin sai a saba musu. Shine abin da ake kira da suna khurujul khabar an muqtada zahir. Mun ji dai zahiri shine shi Khalid zihin za a bashi labari ba tare da taukidi ba. Shi munkir ya ana so mustahabbi ne a mai taukidi ɗaya ko biyu. Shi mutaraddid kai, shi kuma munkir wajibi ne a mai taukidi bisa gwargwadon musantawarsa. Wannan shine hukunci na asali. To sai dai wani lokacin akan sabawa asali din bisa wata hikima, wani gharadi. Daga cikin fitar labari daga hukuncinsa na asali shine a yi tanzilul alim manzilatal jahil. Mutumin da yake ya san abin kuma wato ya san fa'idatul khabar, yana sane da abin, sai mu saukar da shi kamar jahili, ma'ana mai da shi kamar Khalid zihin. Kaga Khalid zihin shine ba za a wa taukidi ba, amma wanda ya riga ya san abin kuma aka ga yana musanta ko yana kokanto, shi ya cancanta a wa taukidi ko a mai rantsuwa. To shi ma wannan ya sani amma kuma yana yin wasa da abin, baya aiki da ilimin. To madadin a yi mai taukidi ko a mai rantsuwa ba ma za a yi masa ba, sai a mai da shi kamar Khalid zihin, tunda dai ya sani ya take, sai ya zama daidai yake da wanda bai sani ba. Kawai sai a ce masa a bashi labarin ba tare da wani taukidi ba. Misali, mutumin da ya san cewa sallah wajibi ce amma kuma yana wasa da ita, sai a ce masa as-salatu wajibatun. Kaga a nan ana kamar mai izgili ma haka game da ya sani amma ya zama jahili ma, ya wulaƙanta kansa kamar bai sani ba ake gaya masa sabon magana yanzu. Daga ciki akwai tanzilu Khalid zihin manzilata sa'il al-mutaraddid. Mutumin da yake bai san labarin ba, yanzu za a fara bashi, amma sai a ajiye shi a matsayi irin na sa'il mutaraddid. Yaushe ne za a yi masa haka? Shine idan ya gabata a cikin zancen wani abu da yake ishara da hukuncin labarin. Misali, ka faɗi wata magana, ita tana ƙunshe da hukuncin labarin da zai zo a gaba. To sai zamana cewa wannan hukuncin da ka fara ambato zai haifar mai da wani kokonto, me kake nufi da wannan hukuncin? To labarin da zai biyo baya sai ka masa taukidi dan ka fito da shi daga kokwanton da yake ciki. Gashi ba akan labarin yake kokonto ba, akan hukuncin. Misali, a faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ma ubar, game da wannan maganar wa ma ubar, an ce Yusuf ne faɗa, an ce Zulaikha ce, an ce sarkin ne, sun ci wasu suna cewa Yusuf ne, ma'ana shi ma Allah ne ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu, kamar da yake a littafin tafsiri, wato ba ni na tsiratar da kaina ba, ni ma rahamar Allah ce. Wasu sun ce maganar Zulaikha ce, maganganu ne dai, amma rajihan magana maganar ita wannan sahibatu Yusuf ce, tunda ambatanta da Zulaikha ma bai inganta ba. Almuhim, wa ma ubarri'u nafsi, ba zan iya kuɓutar da kaina ba. Kaga wannan kamar hukunci ne. Sanda ta ce in tawa kanta ta hukunci da cewa ba za ta iya kuɓutar da kanta ba, sai ta faɗi wani labari, ta ce innan nafsa la ammaratun bisu, lallai ne rai mai umarni ne da mummunan aiki haka. To wannan labarin na cewa rai mai umarni ne da mummunan aiki, kaga san wanda take gaya maganar asalin Khalid Zihin ne, to bai san abin da za ta faɗi ba don da zancen bai gabata ba. To amma sai ta yi taukidi saboda ta riga ta ambata a cikin zancen hukunci, ta ce ba zan iya kuɓutar da kaina ba. Za a fara tunanin me yasa ta ce, me take nufi, tana nufin dole ne sai ta aikata ko ne ya tirsasa ta. Sai ta faɗi dalili ɗauke da taukidi, ta ce innan nafsa la'ammaratun bisu, lallai ne abin da nake nufi Ba abin da kake zato sabanin haka, lallai ne rai mai umarni ne da mummunan aiki. Kaga a nan gurin wannan taukidin da aka yi, an yi ne don a kore tunanin da mutum zai game da hukuncin da aka faɗi gaba ɗaya na cewa wa ma ubarri'u nafsi, me ake nufi? Sai ta ce inna nafsa la'amaratun bisu. Haka maganar annabi Allah ga annabi Nuhu, wala tukhatibni fil ladina zalamu, kakkai mun magana game da waɗanda suke azzalimai. Kaga wannan hukunci ne. Innahum mughraqun, kaga khabar din ya biyo baya mu'akkadan, ya zo da taukidi tare da shi annabi Nuhu khalid zihin ne, wato bai san me za a musu ba. Innahum ya wato mughraqun, kamata a ce hum mughraquna, a ce halakar da su za a yi. To amma tunda a baya an riga an ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, tunaninsa zai tafi me yasa aka ce kada ya musu magana? Sai Allah ya tantance ce innahum mughraqun. To kaga ana an yi tanzilu khalid zihin manzilatul mutaraddid. Daga ciki akwai tanzilul munkir manzilatul khalid zihin, wato mutum ne da yake ya musanta abin da ake faɗi. Kaga yana buƙatar a masa taukidi biyu ko uku ko sama da haka, amma kuma sai a mai da shi kamar khalid zihin, a ƙi masa taukidi saboda wasu dalilai manya-manya da suke gabansa, ta yadda da zai dube su to da ya daina musu. Kamar wani irin makaho ne shi da zai riƙa musanta haka, kamar faɗin Allah wa ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku abin bauta ɗaya ne. Wato dan a nuna dalilan da suke kewayen ka sun isa hujja, baka buƙatar ma sai an maka wata rantsuwa. Banda wannan akwai wasu daga ciki suna da muhimmanci, suna da yawa matuƙa. Banda wannan yana daga cikin tatumma na wannan darasi na babul khabar akwai tattauna magana akan aljumla fi'liya da aljumla ismiyya. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin khabar ya ginu ne da wato almusnad da almusnadu ilayhi. Almusnad abinda aka jingina da almusnadu ilayhi wanda aka jingina garas. Abinda ake nufi da almusnad wato almahkumu bihi, abinda aka yi hukunci da shi. Shi kuma almusnadu ilayhi almahkumu alayhi, abinda aka yi hukunci a kansa. Misali nace jaa zaidun, zaidu yazo. Kaga kalmar jaa fi'lu madin ne. A nan gurin zaidun, kaga anan nawa zaidu hukunci da zuwa, sai zamanto zuwan shine almahkumu bihi, abinda aka yi wa zaidu hukunci da shi. Shi kuma zaidu shine almahkumu alaihi, wanda aka yanke masa hukunci. Kaga kenan almusnad hukunci ne da aka yanke, shi kuma almusnadu ilaihi shine wanda aka yanke hukuncin. Kamar ka ce misali daraba Muhammadu amran, Muhammadu ya daki Amru. Kaga anan darbun shine duka, an yanke hukunci da duka gawa Muhammad, shine aika an masa hukunci da shi ya duka. Wa aka daka? Amran. Sai zamanto da Muhammad da Amran almusnadu ilayhi, domin su aka jingina wannan fi'ili din. Wa hakaza haka mubtada da khabar. In ka duba ka ce misali zaidun qa'imun, zaidu a tsaye yake. In ka duba za ka ga nawa zaidu hukunci da tsayuwa, sai zamanto zaidun shine mai almusnadu ilaihi, qa'imun shine almusnad, domin tsayuwa ita ce hukuncin da na yanke masa. Duk khabar dole sai ya ƙunshi wannan. To wannan almusnadu ilayhi, almusnad wal musnadu ilayhi din shine ya haɗu ya gina jumla fi'iliya da jumla ismiya. Domin duk inda almusnad da almusnadu ilayhi yake, ko dai zamanto jumla fi'iliya ne. Misali in ce da kai qama zaidun, jaa Muhammad, ra'aytu amran. Kaga wannan duk jumla ce fi'iliya, domin an kawo fi'ili sannan fa'il. Fi'ilin shine almusnad domin shine alhukum, shi kuma sunan fa'il din shine almusnadu ilayhi domin shine almahkumu alayhi. Da fatan an fahimta. Ko kuma ya zama jumla ismiya. Saboda me zai zama jumla ismiya? Domin zai iya zama mubtada da khabar. Misali kamar ka ce zaidun jamilun, zaidu kyakkyawa ne. Al-lususu maqtulun, barayi an kashe su, misali ababan kashewa ne. Kaga sanda kace zaidun jamilun, kaga anan jumla ce ismiya domin ta fara da suna. Sai dai zaidun shine al-mahkumu alaihi, shi aka yanke hukunci, kuma jamilun din shine hukum, shine hukuncin da aka yanke mai. Sai zama zaidun shine al-musnadu ilaihi, shi kuma jamilun shine al-musnad. To zai mana bayani akan hukuncin jumla fi'liya da jumla ismiya, me fa'ida, me suke fa'idantarwa a balagha. Mu sani cewa jumla fi'iliya ana sanya ta ne domin fa'idantar da tajaddud wal huduth, wato tufidul tajaddud wal huduth fi zamanin mu'ayyan ma al-iqtisar. Duk inda ga jumla fi'iliya tana fa'idantar da cewa wani abu ya faru, kuma wannan abun yana sabon abu ne ya faru haka. Misali da babu shi, daga baya ya faru, ko da ma yana maimaituwa, amma dai kamar yanzu ya faru, da babu shi. Kaga zama tajaddudi ne, ma'ana yana sabuntuwa haka fi zamanin mu'ayyan, a wani lokaci iyakantacce, ma al-ikhtisar. Misali in ka ce ashraqat ash-shamsu wa qad walla adh-dhalamu hariban, rana ta fito alhalin yini hakika yini ya juya baya yana mai gudu. Kaga anan ka tabbatar da cewa mai wato fitowar rana ya faru, juyawar yini ya faru, Kaga da bai faru ba, tajaddada al'an, kamar yanzu ne ya zama ya faru, ko da gobe zai ƙara faruwa, amma ba na goben kake magana ba, kana maganar yanzu ne. Don haka kenan duk inda ga jumla fi'liya tufidul huduth, tana fa'idantar da faruwar wani abu da tajaddud. Ita kuma jumla al-ismiyya tana fa'idantar da me? Thubutu shay'in li shay', tana fa'idantar da addawa al-istimrar, wato al-istimrar maimaituwar abu, ko kuma addawam dawwamuwa abu, takan fa'idantar wani lokacin. Sai zamanto ita jumla fi'iliya tana fa'idantar da afkuwar wani abu kadai a wani lokaci, ba ta tabbatar da dawwamar wannan sifa a kan wannan. Misali, ina ce da kai ashraqatish shamsu, cewa ta ashraqatish shamsu, wannan jumlar bata fa'idantar da kai komai ba, kawai ta sanar da kai ne rana ta fito, amma bata tabbatar ma da cewa fitowar sifa ce ta rana ba. Saɓanin jumla ismiya, da zan ce ash-shamsu mushriqatun, ash-shamsu mushriqatun, kaga na mai da shi jumla ismiya, rana mai fitowa ce, sai zamanto fitowar ta zama sifa tabbatacciya lazima ga wannan rana din. Sannan cewa ta ash-shamsu mushriqatun, hakan kuma baya ishara da cewa ranar ta fito yanzu, domin kana faɗin cewa ɗabi'ar rana ce, sifar ta ce, kala wato sifar rana ce, halayya ta ce fitowa, amma ba wai kana nufin a halin yanzu ga ta nan ta fito din ba. To wannan shine jumla ismiya, tana fa'idantar da tabbatuwar sifa ga wannan abin da kuma dawami dawama akai. Sabanin jumla fi'liya da ba ta ishara da sifa akan kanta, tana ishara ne da cewa abin ya faru. Misali da zai ƙara fito da hakan fili, idan na zo na ce da kai qama zaidun, zaidu ya tashi. Abinda zaka fahimta a nan kawai zaidu ya aikata tsayuwa, amma ba a tabbatar mai da siffar ba, amma dai ya aikata tsayuwa. Kaga wannan jumla fi'liya nan afadat at-tajaddud wal huduth. Amma da zan ce zaidun qa'imun, zaidu mai tsayuwa ne, kaga a nan cewa ta qa'imun jumla ce ismiya tufidu sifa, ta fa'idantar da cewa tsayuwa sifa ce ta zaidu. Kaga ta fa'idantar da al-istimrar da kuma addawa, wato sifarsa ce qa'ima. Sannan cewa ta zaidun qa'im, wato ina bayani ne akan sifarsa, ɗabi'arsa, ba ina nufin a halin yanzu yana tsaye ba, duk da yake zai iya ɗaukar ma'anar hakan. Wannan wani rango ne mai faɗi, kada mu faɗaɗa don kada ya zama na an ruɗe. Wannan shine halayen siffofi guda biyu. Fa'ida game da wannan, a babin sallama za mu duba cewa Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin suratul Zariyat lokacin da mala'iku suka shiga wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ce faƙalu salama ƙala salamun qaumun munkarun. Malamai suka ce cewar su ƙalu salaman, salaman mansubi ne a nan, mansubi ne, amil ɗinsa mahzufun taqdiruhu nusallimu salaman. Kaga cewar su nusallimu salaman, za mu kaddara nusallimu, kaga ta zama nusallimu salaman, ta zama jumla fi'iliya. Nusallimu fi'ilun wa fa'il, salaman sai zamanto kamar maqulul qawli ne na nusallim, sai zama shine maf'ulun bihi. Bisa wannan, afwan, ba za mu ce maqulul qawli ba, domin qalu din, qalu salaman, wato qalu fi'ilun wa fa'il, salaman, abin nan qalu fi'ilun wa fa'il, salaman a nan shine maqulul qawli in za mu wannan magana, amma za a kaddara fi'ilin nusallimu, ay qalu nusallimu salaman, nusallimu salaman, sai zama jumlar gaba da ita ce maqulul qawl, waccan maganar da nake kenan. Amma a haƙiƙa ina bayani ne yanzu a nan akan cewa qalu salaman, za mu kaddara nusallimu salaman, sai zama iya nusallimu salaman in ka ɗauka nusallimu fi'ilun wa fa'il, salaman maf'ulun bihi, kaga jumla ce fi'iliyya. Kaga wannan bai fa'idantar da dawam ba, bai fa'idantar da istimrari ba, ya fa'idantar da hudusi ne wa tajaddud, cewa mun maka sallama, muna maka sallama, ma'ana a halin yanzu. Shi kuma da ya tashi ba su amsa sai ya ce qala salamun qaumun munkarun, ai salamun alaikum, za a kaddara alaikum din a nan, a salamun alaikum qaumun munkarun, aminci ya tabbata a gare ku. Kaga a nan ya maida musu sallama mafi kyawu da tasu. Su sallamar lokacin kaɗai ta faru, bata fa'idantar da dawamuwa ba. Amma shi da ya ce salamun alaikum, yana nufin abincin Allah ya tabbata ya dawama akan ku. Wannan ma ya ƙara fito da bayani fili. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da babin abin da ya shafi mas'alar jumla ismiya da jumla fi'liya. Wannan shine ƙarshen bayani akan ainihin alkhabar. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu darasi na gaba, za mu shiga babin al-insha. Allah Ubangiji amfani da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.